Salamu alaikum.
Wa alaika.
Muna lafiya.
Babban mutum.
Eh, ya program?
Alhamdulillah.
To, godiya ga Allah.
Ina nan ina ta begen ka shigo wata rana, ban samu ba sai yau.
To, ina ga aiki ne riƙe ne yayi.
Gaskiya.
Eh, ayi haƙuri.
Insha Allah.
Yawa. Ina gani bisa ga topic da kake establishing da yamman nan. Ina gani on the basis of idan Bible magana Allah ne ko?
Na'am.
Kaga ni ban ga wani abin tashin hankali a gurin nan ba. Tambaya aka yi. Eh ko a'a.
Shikenan.
It's very simple.
Shike.
Idan baka da amsa, ka gane cewa Bible magana Allah ne, to kai ka yi shiru, ba wani kira.
Ka sani da Allah ka gabatar ma jama'a kai waye me.
Ka gane ko?
Ka gabatar da Assalamu Hello, ka gabatar da kanka jama'a su san ka.
Na farko dai suna Ok.
Na'am.
To, na farko dai suna na Peter.
Peter. Na'am.
Eh, ina kira daga kudu.
Daga kudu.
Eh, amma na gode wa Allah da nake bin program ɗin nan daki da yaki. Idan na samu time, ko present ko past, in na kan yi analysis in duba. Malam Bahaushe ya ce matambayi ba bata. Kuma idan aka tambaye ka abu, ka fito fili direct.
Ka ba da
In wani abun haka yake, haka yake, in kuma ba haka ba ne kuma, to shikenan. Wannan belief ɗin guda biyu ne. Tsakaninka Christian da kuma Musulmi. Kuma ni a nawa na yarda da duka. Tunda Allah ɗaya ne. Ni na yarda cewa Qur'ani daga Allah ne.
Allahu Akbar.
Ka gane ko?
Na'am.
Sannan kuma the other way, as a Christian, na believe cewa Bible shi ma magana Allah ne. Tunda na tabbata cewa Qur'ani ba zai taɓa nuna ma ko ya gwada ma hanya mara kyau ba. Kullum zai gaya ma kai hatara kaza, kai abu kaza, kai wannan, kai wancan. Kuma ba wani malamin da zai duk malamin da ya zai gaya ma abu wanda yake wajen Qur'ani, to ba malamin ƙwarai ba ne. Amma a bisa ga wannan topic din, shi ma Bible da kansa ba inda zai shawarce ka ka je ka yi abun banza.
Na'am. Sai dai
Abin da ya kamata shine zai ƙwaya ma, shi zai gwada ma tarbiyya mai kyau. Kamar misali na yanzu a ce Annabi Isa dan Allah ne ko ba dan Allah ba? Sorry da zan taɓa wannan topic ɗin kaɗan.
Eh, mu je, gaskiya muna buƙatar wannan ma.
Ka gane ko?
Na'am.
Wannan abun is very simple. Annabi Isa annabi ne kuma messenger of God ne.
Kenan shi ba Allah ba ne.
Kuma shi ba Allah ba ne.
Allahu Akbar.
A bisa ga gane wanda na yi.
Kuma kai Krista ne.
Ba, ni Kristan ne, ba lallai ba ne kowa ya yarda da abin da nake faɗa. Cewa ya zo ya yi aikin da babansa ya turo shi zai yi, kaga ko akwai wani a gaban shi.
Kwarai, haka ne, haka ne.
Kuma a Bible ya nuna cewa ba za ka iya zuwa wurin uba ba sai ka bi ta wurin shi.
Haka ne.
Wato shine hanya, shine gaskiya, shine rai, shine abin nan. Kaga ya nuna cewa duk abin da zai yi akwai wani a gaban shi. To ya za a yi yaro ya zama uba a the same time?
Gaskiya ne ba.
Ka gani a nawa ganewan ba zai yi ba.
Wallahi gaskiya ne.
Tunda kaga shi Allah daban ne, kuma Allah ɗaya muke da shi. Ba wani Allah da ya tsallake wani Allah ya zama wani Allah, sai dai wani Allah ne wanda dai ba mu sani ba, amma in dai wannan ne da muke bauta mishi, Allah ɗaya ne. So ɓangaren a ce wai Annabi Isa ɗan Allah ne, to wannan gaskiya ni ba zan so ma Allah laifi ba.
Allahu Akbar.
Sai dai in ce na bar wa Allah ya shari'a wannan. Idan kai Krista ka yarda cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, je ka haka. Idan kuma kai Musulmi ba ka yarda cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne, je ka haka. Dan ni na san wannan a wannan junction ɗin akwai matsala sosai.
Ka gani ko? Wato akwai matsala ma akan cewa Yesu ɗan Allah ne.
Eh. So ni An ka bar ni a Christian, zan iya ce ma ni a gurina shi dan Allah ne. Ba lallai ba ne kuma ya yarda. Wanda ya yarda ya yarda, wanda kuma bai yarda ba kuma to shi kenan. Eh, kaga wannan kuma Allah ne za ba mai yayi shari'a wannan.
Haka ne.
Amma in ka ce mun cewa Yesu, Annabi Isa, the messenger of God, wai shi Allah ne kansa, to sai ka gwada mun.
Kwarai, wato kenan wato kenan idan an ce Yesu Allah ne, babu ma shi a Bible kenan.
Saboda ko Shi kansa ma ai bai ce shi Allah ba.
Shi Yesu kenan.
Shi bai ce shi Allah ba. Ina ya ce a Bible? Ai Yesu The existence of Jesus Christ started from the book from the from New Testament, which is from the book of Matthew to Revelation, ko?
Gaba ɗaya ma a Bible. Allahu Akbar. Haka ne.
So if there is a pastor or any reverend anywhere that will come and if there is any pastor or any reverend anywhere that will quote from Matthew to Revelation and tell me throughout the existence of Jesus Christ, wanda ne zai ce cewa a'a, ga inda Yesu ya ce cewa shi Allah ne, to ya fito in gan shi.
Eh, ba mu ji ka ba. Dama akwai Krista irin ku?
Ni na karanta Bible ai.
Dama akwai Krista irin ku haka?
Eh, to ya danganta ai, kowa da belief ɗinsa.
Allahu Akbar. Kuma wai to suna cewa wai wannan duk wanda Kristan da kaji ya ce Yesu ba Allah ba ne, wai ba Krista ba ne.
A'a, in ka ji mutum da yana ce ma wai ɗa uba ɗa da Ruhu Mai Tsarki, shi ma ya je bincike kan shi da kyau, ya je ƙara karatu.
Wato duk wanda ya ce ɗa da ruhi da uba duk Allah ɗaya ne, shi ma kenan akwai matsala dangane da wannan.
Bai karanta da kyau ba kuma bai yawo ba. Saboda idan ka ce misali yanzu ka ga ina da yaro, na tura yaro na gidan biki ya je wakilce ni, zai je ce ni na turo ka ne ko shi ya kawo kanshi?
Haka ne fa, zai ce ka turo shi ne.
Aha, kuma in zai bayani zai ce ai babansa ne ya turo shi ya zai abu kaza, ko?
Kuma haka ne fa.
Kuma to zai je kira sunansa ne ko bai kira ba dan babansa? Definitely zai introduce kansa, amma zai ce babansa ne ya turo shi.
Wallahi.
Kaga a taƙaice dai ubansa yana gida kenan, wato ni kenan.
Wallahi haka ne.
To ni zan tafi in spirit ne in je in zo na wannan?
Wallahi maganan ka haka ne.
Wannan abun is very simple. Tun ya baka sako ya ce je kai mun kaza, ya ja isar da sakonsa ya dawo, kuma sai ka juya kuma ka yi, zai juya kuma ya ce shi ne baban. Ai a dokan kasa ma in ka je kai da presenting mutum wanda ba shi ya tura ka ba, kaga ka zama barawo kenan.
Kwarai, a gaskiya kan.
A'a, yanzu ne, a'a, in Tinubu bai tura ka ka je ka yi bayani a media ba, sai ka je media ka je ka yi ka bata sunan Tinubu misali. To in Tinubu ya ji, kana gani zai ji daɗin ka?
Kwarai, bai zai ji daɗi ba kan.
Tunda ai shi Tinubu ba shi ya tura ka ba, amma idan Tinubu ne ya tura ka, kai da ka je gudu ka ce the president said that I should tell you this and that, kaga automatically kana amfani da bakin shugaban kasa kana magana kenan.
Gaskiya ne.
So ya kamata mutane su gane wannan. Ni Christian ne. Full time Christian, front and back. Amma idan aka zo maganan gaskiya, shi gaskiya da tunani ake yin shi.
Allahu Akbar.
Kar ka zo ka ce wai saboda wannan musulmi ne, ga abin da ya believing, ga abin da ai Qur'ani ba sirri ba ne ai. Ka karanta ka gane, ka fahimci abin da yake cewa. In kuma baka gane abin da kake gani ko ka gani a cikin Qur'ani, ai shi Qur'ani za a yi translation din shi ma har a Turanci kuma da Hausa.
Haka ne.
Ba lalle Larabci ba ko Arabic ba. In baka gane da Arabic ba, ai an translate a wani yare, sai ma sai ka iya karanta shi da Turanci. In baka gane ba, ka samu wani malamin ya ma bayani. Tunda ai ba zai shawarce ka ka je ka yi abu mara kyau ba.
Haka ne.
The same thing the Bible. In dai ka yi wa'azi as a pastor ko as reverend, baka faɗi abin da Bible ya ce ba, ko ka je ka juya, ka ga sai ma baka faɗi daidai ba.
To ina da tambaya.
Saboda abin da aka koya ma ka je ka yi ba shi ka yi ba.
Na'am, ina da tambaya, pastor. Wannan Wannan Christmas ɗin da ake, me asalin shi, ya ne wannan bayani yake ne?
Ina jin ka. Me kenan?
Christmas.
Christmas?
Eh.
Eh, to shi Christmas gaskiya a ni daga aihuwa, tashiwa da kuma rasuwan Yesu, wato Annabi Isa kenan ko?
Na'am.
Babu inda yake a cikin Bible da aka ce ga ranar da aka haifi Annabi Isa.
Haba.
To.
Wani Christian ya san wannan inda zai faɗa ma kansa gaskiya. Eh, ni ba na boye-boye. Kuma ra'ayina nake faɗa. Domin a lokacin da